Nan dabbobin da ta zo tana ba da shawari wa mahaifinta bayan abin da ya faru ya faru. Tana ba da shawari akan a ɗauki Annabi Musa a yi employing ɗinsa a matsayin ma'aikaci a gidansa. Ta faɗi wasu qualities guda biyu. Me wayannan quality? Ta ce ya abatista ajir inna khaira manista ajarta alqawiyul amin. Ta ce ka ɗauke shi aiki ya kai babana, mafi alkhairin wanda za ka ɗauka a matsayin ma'aikaci shine alqawi sannan al'amin. Wannan alqawi ɗin ana maka ba ana maka maganan wai ƙarfi na gangan jiki ba ne kaɗai, ana maka maganan experience ne da ƙwarewa a ɓangaren da mutum zai je ya aiki. To ya zamo kayi fice a wannan ɓangaren. Sannan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a cikin hadisin Abu Huraira cewa al-mu'minul qawi khairun wa ahabbu ila Allah min al-mu'min ad-da'if wa fi kullin khair, har zuwa ƙarshen hadisin. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna mumini mai ƙarfin ana nufin wanda ya zamo mai ƙwari a ɓangaren da yake. Sannan abu na ƙarshe da zan tsaya akai, hadisi na ƙarshe, hadisin nan da Abu Ya'la ya ruwaito, hadisin da manzo Allah tsira da aminci Allah tabbata gare shi yake cewa inna Allah yuhibbu ahadukum idza amila amalan an yutqinahu. Annabi tsira da aminci Allah tabbata gare shi yana so ɗayan ku idan ya ɗauki ɓangare na aiki da zai riƙa yi to ya ƙware ya gwanance a wannan aikin. To kira da nake yi gare ku musamman waɗanda suke masu tasowa matasa a yau, ɓangarori na sana'o'i da na ayyuka da na karatu ɓangarori ne mabambanta juna. Kaga wani mataki Allah Ubangiji zai kai ka a wannan ɓangaren. Amma idan ka zauna a baya, kai kullum kana baya, kana ɓangaren malamai amma a can ƙasa, kana ɓangaren makanikai a can ƙasa, likitoci ba ƙwararre ba, lauya ba ƙwararre ba, wane ba, to da ta yin abubuwa amma ba za a yi da kai ba. Mu kuma muna so a dama da ku saboda ku ne manyan gobe. Allah ya ƙara muku albarka, Allah ya mana jagora. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Shi duk abin da ya kama yana so ya zama ƙwararre. Wallahi wannan ma na da matuƙan muhimmanci. Matuƙan muhimmanci. Duk abin da za ka ɗauka, ka ɗauka ka yi da lissafin misali a cikin wannan garin, misali in ka yi a Gombe kake, cewa insha Allah nan da shekara 10 ina so in za a nemi mutum 5 masu ƙwarewa. Wani ya ce ai mun samu na sallah, shikenan samu na sallah, in ba ya sa ba ma sallan ma ba za ta samu yadda ake so ba. Allah ta'ala ya saka wa malaman nan da alkhairi. Saboda haka mun samu abu na farko, dasa wa yaro son Qur'ani da karatun Qur'ani. Na biyu, mu dasa wa yaro ya ji cewa me zai yi amfanar da wasu, ba wai kawai shi me zai amfana ba. Sannan na uku, ya kasance yana gina kansa, mu nuna masa ya kasance zai alfahari da kansa, ba wai ya ta alfahari da tutan gidansu ba da iyayensa. Sannan kuma wannan nukta ta huɗu da malam ya kawo, ya mana magana akan al-itqan, ka zama gwani da ko kuma ƙwararre a duk abin da ka sa gaba, ka je kana yi ne da niyyan kana so ka zama cikin ƙwararru a wannan babin. Allah ta'ala ya saka da alkhairi, Allah ta'ala kuma ya ba mu ikon cimma nasara. Mai mota ya je Allah ya gyara. Toyota Yaris ne, da Allah sai ya je ya gyara. Jazakumullahu khairan. Barin kira Abu Qawwam Malam Khamis Nasidi ya fara matso kusa. Biye da shi Sheikh Abdullahi Abubakar Lamido, Dr. Abubakar Abdullahi Lamido sai ya zo kusa da shi. Wanda ka zo na kusa da ni. In samu dufi. Sannan kuma dan kira Sheikh Mu'azu Nuhu, Allah ya ƙara so ta nan. Sannan kuma ga Sheikh Ali Muhammad Ibrahim Fadl shekara, masha Allah. To, masha Allah, barakallahu fikum ya mashayikh. Kamar yadda kuka ji dai tattaunawan da muke yi, na san ko riski mafi yawan abubuwan da ake yi akan samarwa 'ya'ya manufa, me ya kamata mu cusa musu da zai gina musu manufa, ya sanya su suna da manufa a rayuwa da al'umma za ta yi alfahari da su. Mun samu nukudoshi kamar guda huɗu cikin wayanda suka gabata. Na farko, tun yaro yana ƙarami a dasa masa ƙaunar Alƙur'ani da son karatun Alƙur'ani da haddan Alƙur'ani.
Na biyu, ya tashi da ruhin cewa shi yana amfanar da wasu, ba wai kullum ya ta tunanin shi mai zai amfana ba kaɗai. Na uku shine ya kasance ya yi tunanin ya gina kansa don ya yi alfahari da kansa, ba wai kawai ta tutiya da gidansu ba. Sannan abu na huɗu, duk abin da ya kama mu nuna masa ka zama gwani, ka kware a kai, don shi zai sa a dama da kai a wannan babin. Abu Qawwam.
Awwabu.
Awwa, yawa, na ce awwabu shi ne ce. Na ɗauka duka biyu kake da shi. Ah, yawa. Yawa, na dai san da na gyara ya ce mu. To barakallahu fikum Sheikh Hamis Nasidi, me zaka mana ƙari akan wannan babin? Barakallahu fikum. Kana al-khams daqaiq.
Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah, nabiyuna wa habibu qulubina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Zan biyo sahun iyayena malamai da suka gabata wajen taya wannan ɗana mu Dr. Alarama Abdallah Umar Garba Dokaji murnar wannan samuwa da ya ƙaruwa da ya samu ta aure da ya a yau. Muna addu'a Allah ya sanya masa albarka, ya ba su zaman lafiya da zuri'a ta gari. Zan yi tsokaci ko ƙarin bayani akan gaɓoɓi guda biyu na magana da na tsinta ana yi. Gabar magana ta farko da na zo na samu gwani yana magana akan cusawa yara ƙaunar karatun Alƙur'ani, sannan kuma abubuwan da suka biyo baya na magana tun daga kan malaminmu Dr. Usman Giyaɗe har zuwa kan alƙali da ya gama. Akwai wata gaba da ta ja hankali na a cikin maganar da gwani ya yi, inda yake cewa a yanzu za ka ga iyaye suna kashe ma 'ya'yansu kuɗi wajen neman masu ilimin zamani da manufar wannan shi zai gina rayuwarsu ta duniya da samun wata ɗaukaka ta duniya. Ko shakka babu wannan tunani ne gurɓataccen tunani na mutumin da bai kusanci addinin Allah ya ga irin ɗaukaka ta duniya da lahira da ake samu in an riƙe addinin Allah ba. Wannan littafi na Alƙur'ani, Allah ta'ala ya gaya mana falalolinsa da dama a ayoyi mabambanta a cikin Alƙur'ani ɗin. Daga ciki ayar da ke cikin Suratul Anbiya'i, aya ta ƙarshen shafi, aya ta 10, inda Allah ta'ala yake cewa laqad anzalna ilaykum kitaban fihi zikrikum afala ta'qilun. Lallai wallahi haƙiƙa mun saukar muku da wani littafi. Dan Allah ya ambaci littafin munakkar litta'zim dan ya nuna mana girman littafin, ya ce kitaban, wani bajimin littafi, fihi zikrikum, wanda a cikin sa ɗaukakar ku take. Azzikiru a nan wajen, kamar yadda malaman tafsiri suka ambata, yana nufin alkaram wa sharaf, wato ɗaukaka da bunƙasa. Duk wata ɗaukaka da ɗan adam yake nema a rayuwarsa ta duniya da lahira, in ya riƙe Alƙur'ani zai same ta. Shi yasa za mu ga ayoyin da ke cikin Suratul Al'an'am, Ubangiji ta'ala ya faɗi irin waɗannan ɗaukakoki na duniya da lahira ga wanda ya riko da Alƙur'ani. Qad ja'akum minallahi nurun wa kitabun mubin yahdi bihi Allahu man ittaba'a ridwanahu subulas salam wa yukhrijuhum minadh dhulumati ila an-nuri wa yahdihim ila siratin mustaqim. Asar ɗin Nafi ibn Abdul Harith shaida ce akan wannan. Nafi ibn Abdul Harith yana gwamnan Makka a lokacin Sayyidina Umar dan Khattab yana Amirul Mu'minin. Wata rana Sayyidina Umar ya zo garin Makka, Nafi a matsayinsa na gwamna sai ya fito bakin garin Makka dan ya tare shi. Suna kicibus da Sayyidina Umar, abin da ya fara tambayarsa shine amanar mutane. Yace manistakhlafta ala ahli alwadi, kai kuma wa ka bawar mutanen kwazazzabo ka taho tarata? Alwadi ana nufin Makka. Sai ya ce masa istakhlaftu alaihim Ibnu Abza, na sa wani mutum da ake kira da suna Ibnu Abza, Ya zamanto shine halifa na a Makka, muƙaddashi na, ni in zo in tare ka. Sai na Umar kun san ɗan Makka ne cike da bai, dalilin hijira yasa ya bar garin Makka. Da haka duk wanda zai zamanto muƙaddashin gwamna a Makka ya kamata a ce Sayyidina Umar ya san shi. Sai ja an ambatar masa sunan wani mutum wanda bai taɓa sani ba. Da haka wannan ta sa Sayyidina Umar ya tambayi Nafi' ibn Abdul Harith, ya ce wa man Ibnu Abza, wane ne kuma Ibnu Abza ɗin nan? Sai ce masa maulan min mawalina, wani bararren bawa ne daga cikin bayin Makka. Sai hankalin Sayyidina Umar ne tsanci Alqur'ani, Ubangiji ta'ala sai ya fatali da su ya kaskantar da su. Afwan, minti 2. Gabar magana ta biyu, maganar da aka yi akan amfanar da mutane da itiqani. Wani abu ne mai kyau. Yanzu da muka zo nan wajen, ku kalli yadda professor yana tattauna din, yana ta fitar da nuqat din. Amma mu masu sauraro, da za a tara kofofin na a ce ba za a fita ba, kowa sai ya faɗi nukudodin da aka tattauna, saboda rashin itiƙaninmu ba kowa ne zai iya kiyaye waɗannan gaɓoɓi ɗin ba. Saboda haka abin da ake so da kai a matsayin ɗalibin ilimi, idan ka zo masallaci ka tsaya ka ba da hankalinka, ka tara hankalinka wuri ɗaya, ka concentrating akan abin da ake karantarwa ɗin, dan wannan shi zai amfane ka. Malam Usman Giyaɗe da ya zauna ya buɗe wannan masallaci ranar 18 ga watan Fabrairu shekara ta 2023. Ina nan garin Biyu, ina nan garin Gombe a ranar 18 ga watan Fabrairu na tafi garin Biyu, ranar 20 ga watan Fabrairu muka da wata 4 cif cif Allah ya ƙara dawo da ni. Ba na fatan ƙara maimaita wannan shekarun ban dawo ba. Wassalamu alaikum warahmatullah.
To, masha Allah, jazakallahu khairan Abu Awwab, Malam Khamis Nasidi.
يا أيها الناس اتقوا ربكم واخشوا يوما اتقوا ربكم واخشوا يوما لا يجزي والد عن وما تدري نفس ماذا تكسب غدا وما تدري نفس بأي أرض.
Jazakallahu khairan wa ahsanallahu ilaik. Allah ta'ala ya ƙara wa rayuwa albarka. A ganin za mu ci gaba, insha Allah. Zan koma kan Sheikh Da'i Malam Mu'azu Nuhu akan wannan nukɗa da ake ta tattaunawa na dasa wa yara manufa a rayuwarsu. Matsayinka na wanda na san ƙwararre a babin tarbiyya da kuma ƙoƙarin tarbiyya, me za ka ƙara mana? Fadal, barka. Cikin 5 daqa'iq insha Allah. Insha Allah.
Alhamdulillah, kowa maraba da zuwa wannan masallaci mai albarka, kuma yana mana addu'an Allah mai da kowa gidansa lafiya. Ango muna masa addu'a Allah ya ƙara wa rayuwa albarka. Allah ya ba da ya dozin dozi. To, da kuɗi mai albarka. An yi maganganu da yawa, shehi ya lakasa su, Allah ya saka da alkhairi. Amma akwai wani abu mai muhimmanci da nake son tunatar da mu cewa shine kai mahaifi da kake da ɗa da kake so ya zama wani abu, to ka san kai ɗin waye kai. Kai mutum ne da wani zai ta'asirantu da kai, ko kai kana ta'asirantuwa da waɗansu ne? Ma'ana, shaksiyanka da'ifa ce ko ƙawiya ce? Sai ka lura, akwai wani abu da kake yi da ake kwafa, ko yanayin magananka, ko tafiyanka, ko sa kayanka, ko irin kallonka, ko irin tsayuwanka, ko dai kana kwafan na mutane ne ba a kwafan naka. To a nan za ka gane kai waye. To in Allah ya taimake ka, kai shaksiya ce ƙawiya, ana iya kwafa a wajenka, To insha Allahu kana da yanda za a yi ka canja ɗanka zuwa ga abin da yake alkhairi ne, insha Allah. Idan ku lura da kyau, abu ɗaya duka zai dunkule duk abin da aka faɗa ɗin nan. Me abun? Ka zamo kai ne abin koyi a wajen ɗanka, ya zama kana da abun da zai koya a jikinka. Akwai wani mawaƙi a Bauchi na Hausa mai waƙe, muna tare da Amirul Mu'minin, na san ya ƙware a wannan harkokin, yana cewa ka ce wa ɗanka ɗan iska, to baba ka zame iska. Sai ƙara wasu abubuwa nasa dai wanda ban sa abin da ya ƙara ba. To lura da kyau, abokin rai ma'ana ɓata wa babansa rai. Buɗan bakin baban yaron sai ce masa an ta hima. Wallahi ɗan sai ransa ya ɓaci sosai, ya ji damuwa, ya ji haushi. Kawai nan take sai ya kai ƙaransa wajen wannan malamin, yana kuka. Nan take sai ya shiru ya ce malish malish, ya kira ɗan ya bashi haƙuri. To wallahi abun da yake ƙwaronmu a tarbiyya ba, wato ƴaƴanmu ɗin ba sa iya kwafan abubuwa kyawawa a gare mu. Ga Prof da ya shaida, ga Dr. Dokaji shi ma yana harara na, Allah saka da alkhairi. Wallahi a Madina za ka ga yara ƙanana ne suke kama hannun mutane suna kai su wajen sadakan abinci. Har ma ana mutum zai ɗauki abu ne baka kyauta ba zai baka ba, sai ba ɗansa ya baka. Me yake koya wa yaro? Na'am, to mu gyara wannan. Amma shari'a ta yana Luqman al-Hakim, ya bunayya la tushrik billah inna ash-shirka la dhulmun 'azim wa wasayna al-insana biwalidayni hamalatu ummuhu wahanan ala wahan wa fisaluhu fi 'amayn an ishkur li wa liwalidayka ilayya al-masir wa in jahadaka ala an tushrika bi ma laysa laka.
تفضل إن شاء الله خلال 5 دقائق إن شاء الله.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، ونصلي ونسلم على أشرف خلق الله نبينا محمد بن عبد الله وآله وصحبه وسلم، وبعد. To farko dai ina maraba da bakinmu daga jihohi daban-daban da suka karrama wannan taro namu suka samu halatta. Allah tabaraka ta'ala ya saka makuwa da alkhairi ya kuma mai da su a garuruwansu lafiya. Da yake a lokacin da ake sanar da abin ban gane cewa na duwa ba ne ilmiya, watakila ni bayanai na za su zama ba su tafi akan layin da ake so su tafi ba. Amma abin da nake so in ishara kai anan shine, wato yana da kyau mu zama a kodayaushe muna iya ƙoƙari wurin ganin cewa a tsare-tsare da za mu yi na bukukuwa irin wannan ya zama na wato anan program ɗin da su angwayen suka shirya a ɓangaren su. Na ga wani abu wai umsiya, umsiya shiriya ne, ban sani ba, Allahu a'lam, ko umsiya wace iri ne dai. To a shababiya, umsiya qur'aniya, masha Allah, gairu shiriya. To alhamdulillah, Allah ya sanya alkhairi. So amma kuma sai ya zama duk shirye-shiryen babu maganar walima a ciki, kamar ma sun manta akwai wani abu wanda ake ce ma walima. Duk da cewa ita walima wataƙila ba za a ce sanar da ita ake so a yi ba, gayyata ne. Amma gayyata ɗin ma yana da muhimmanci wato ainihin a samu a bayyanar da shi, saboda taro ne a shar'anci a cikin sha'anin aure wanda dama yake da tushe, kuma ana buƙatar a zamani yanzu a rayar da shi. Yanzu watakila kamar yadda Sheikh Mu'azu yake faɗa cewa an yi walimar ko akwai walimar dama, amma ba ta rubuce. Ba mamaki wani ya je ce ga bikin ustazai, amma fa su ma ba su kawo walima ba, suna ƙara nuna cewa walima an bar yayinta ko na a makamancin wannan. So yana da kyau wato ainihin a yi ƙoƙari a ga cewa ana fito da ita, ita ma tana bayyana a cikin baramij na auratayya. Abu na biyu shine kira nake so na yi Wato musamman ga malamai, cewa akwai abin da kan faru a ɓangaren malamai da kan aurar da 'ya'yansu mata, wanda al'ada ce wanda aka ɗau lokaci ana nuna mutane cewa ba haka take a shar'ance ba, amma kuma Allah Tabaraka wa ta'ala ya kaddara shedan yana zamar da malamai a cikin irin wannan. Shine ɗawainiyoyi da ke faruwa akan iyayen yara mata wajen aurarwa. Wani lokaci za ka samu cewa malami ne ya aurar da yarsa, amma ɗawainiyoyin da ya yi ya mafi abin da angon yi. Kuma waɗannan irin matsalolin su suka jawo talakawa da yawa suke shiga tashin hankali wajen aurar da 'ya'yansu. Ka samu cewan suna ganin cewa malamai na sunna su ma suna iya ƙoƙarinsu kamar ta wajen gasa wajen yi ma wato ainihin yaran mata gata a auren, sai ka samu su ma suna ƙoƙari su ga cewa ai dole sai sun yi abin da ya kamata su yi su ma a wannan ɓangare. Kuma gaskiyar lamari shine idan muka yi dubi ga aure a matsayinsa na mu'amala ko da ba ibada mahaba ba, kamar yadda Sheikh Abubakar Mahmud Gumi Allah ƙara masa rama yake faɗa a lokacin da yake shimfidarsa wajen karantarwan suratul mutaffifin, yana cewa da ibada da mu'amala dukkansu suna ƙarƙashin hukunce-hukunce na shari'a ne. Idan aka ce wato lokacin da mutum zai aurar da yarsa, bayan ɗan abin da za a tanada mata na girki, za a yi wasu ɗawainiyoyi kuma a ɗauke su a matsayin shari'a, to babu shakka wannan zai kasance wato ya wahalar da al'umma kuma yana iya jawo tasaqqutul banat. Ƙoƙarin sanin hukuncin shari'a a kai, kama daga yanzu har zuwa iya zaman da zai yi. Alhamdulillah, shi ɗalibin ilimi ne kuma likita ne, sannan kuma babansa malami ne. A yi ƙoƙari a ga cewa duk abin da ake yi kada a riƙe gaba gadi. A ƙarshe, wannan kuma zan ce ya shafi ɗaliban ilimi gaba ɗaya da kuma malamai. Annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Ni na ganin wannan ba fassaran salatin annabi ba. Domin lokacin da aka ce sallallahu ba tsira ba ne yake nufi, ba cewa aka yi najjallahu ko kallasallahu ko mala'ika. Za ka muka ce Allah ya nuna wato impression na cewa muna nema ma annabi mafita. Alhali baya cikin wani ma'azaq, baya cikin wani kunci da za a buƙatar masa tsira.
Matukan muhimmanci. Ina ganin a gurguje mun kusan kawo ƙarshen wannan zama. Abu biyu ko uku kaɗai suka rage, insha Allah za mu rufe. Na farko a cikin masu jawabi shi Dr. Abdullahi Lamido nake so ya yi na ƙarshe, amma na ga babban darakta, saboda dan a hasko mu da kyau, daraktan Sunna TV, zan ba shi minti 2, minti 2 kacal na baka. Zai bayani, Dr. Abdullahi Abubakar Lamido zai bayani ya rufe mana, sai kuma uban ango ya yi al'umma godiya insha Allah. Aki. Barakallahu.
Saboda haka wannan minti biyun zan mata ma'ana.
To, barakallahu.
Wato zan fara da abin da babban yayanmu Malam Ali ya faɗa. Wannan lafta ce mai kyau ƙwarai da gaske, musamman ɗalibai malamai masu karantar da mutane a Islamiyya masu yawan facewa sallallahu alaihi wasallam.
Kamar yadda Ibn al-Qayyim a cikin littafin sa Jala'ul Afham, littafi ne babba da yayi akan hukuncin salatin Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya faɗa cewa jumhurul ulama gaba ɗaya sun tafi akan ma'anar salat shine ar-rahma wa min al-mala'ikati al-istighfar. Cewa sai dai ka ce zo fassarawa haka nake cewa tsira da aminci su tabbata wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, duk da cewa a ilmance ba haka abun yake ba. Kaga da ce malamin mu da tijo ne ya jawo hankalin mu, saboda kul mutum ya ƙara faɗin wani abu da ba wannan ba ko kuma ya kawo dalili. Domin kamar da Ibn al-Qayyim a cikin littafinsa gaba ɗaya ba ma wanda aka kawo ya ce a cikin ma'anarsa akwai annajat, cewa neman tsira wa manzo Allah sallallahu alaihi, saboda in ka ɗauki ayar ya ayyuhal ladina amanu Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi, cewa Allah da manzansa suna neman tsira. Allah zai nemi tsira wa manzon Allah sallallahu alaihi a gurin wa balle mala'iku? Saboda ka yabo ne daga Allah da gurin mala'iku kuma istighfari, mu kuma da gurin mu shine addu'ar istighfari da kuma rahama. Allah shi taimake mu. To shi dan namu abin da yawa na tabbatar na fara ba zai bar ni ba, amma lafta ɗaya nake so ƴan uwana almajirai, ɗaliban ilimi, abokanai na, kun ga a wannan zamanin yana daga cikin abin da ya kamata mu gyara, musamman ma a zamanin da social media ta burkita kowa. Wato an maida ɗaliban ilimi sun zamto a wato dandali ko duriya a cikin gari, haka a koma ana yi. To abin da yake da muhimmanci ko kuma abin da ke so in yi lafta a kai shine maganar wato girmama na gaba, girmama na gaba. A cikin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ga sunan tarin masu yawa zai kifar da shi. Shi ya saka in mutum ya zamto kintsatse a wannan lokacin yake abin sha'awa, har ma manzon Allah ya shigar da shi cikin waɗanda za su zauna, za su shiga inuwar Allah ranar da babu mai babu inuwa sai inuwarsa, wa shabun nasha'a fi ibadatillah. Ba wai maganar neman ilimi ba, ana nema to, amma girmama na gaba, girmama malamai. A dauganmun nan na tabbata ba ku taɓa ganin wani daga cikin yayin wani raddi ba, ko ya soke shi ko ya sakace shi. Inna man lam yuwaqqir kabirana, ya man lam yuwaqqir kabirana wa yarham saghirana, hadisin Abu Dawud bai daga cikin wanda baya girmama na me na gaba da mu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce kabbir kabbir. A hadisin nan an kawo wani kabaki za a bika a sha, sai wani yaro ya me ya karɓa cikin sahabban manzon Allah, sai manzon Allah ce kabbir kabbir. Ko a wato a sallama ne a cikin hadisin Bukhari, manzo Allah sallama cewa yi wa yusallimu as-saghiru ala al-kabir, wanda yake ƙarami shi zai yi wa babba sallama. Idan kuma a cikin tarihin magabatanmu ne wasu abubuwan sai ka sha mamaki. Abdullahi dan Abbas wata rana wato ya sunkuya dan ya kwashi kaman takalmin Zaid dan Sabit, sai ce masa ya zaka mun haka kana dan babban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Ke cewa a'a, ba haka muka gada ba, wannan abin da na gada na yi shine abin da muka gada, muka ga manyan mu ke yi wa mai malaman su. Sun kusan Sabit, Zaid dan Sabit a cikin sahabban manzon Allah shi wane ne? Yana daga cikin manyan sahabbai masu ilimi, sakataren manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ake cewa Abu Hanifa ba shi miƙe kafarsa ma baya iya yi ta ɓangaren gidan malamin, kuma shi ne za a maka. Shi yasa aka rawaito cewa almajirin Imam Shafi'i shi kuma yake mai girmama shi sama da wato yanda shi ma yayi. To abin da nake so in faɗa, na tabbata lokaci na yayi, a shine don Allah mu gyara wannan dai. In dai ilimin addini nan da ke cikin Alƙur'ani, wanda ke cikin Bukhari da Muslim da Sunan da majami', wanda ke cikin kutubul fiqh, kutubul adabi, kutubun addini, in dai shine muke nema kuma shi muke itikadi, to shi kuma shi muke ƙoƙari mu ga mai hajami. Saboda haka ƴan uwana, na san kun san zancen bai kare ba, kuma dole zancen an yi shi a taƙaice ne, kuma na san wannan mutum ba shi da daɗi, in na ci gaba ba zai ƙyale ni ba. A ƙarshe ina addu'a wa wannan ɗana mu Malam Abdullahi, lokacin da yake karatu, abin da nake na fara tunowa shine zuwa daular mu na Maiduguri. Kasan a daular mu ta Maiduguri a lokacin na saba da Malam Umar Dokaji, da ya ce ni mutumin Barna ne, saboda haka kaina a waye ne, ba Bafulatani ne ki kaina a mai ba a kifa ba. Lokacin da na je sai zamto ina haba haba da mutane, sai na ciro Malam Umar daga cikin 'yan Gombe, Dr. Shaibu Idris na ciro shi daga cikin 'yan Plateau, sai kuma gashi yau ya zama babban alhamma. To haka za wa tilkal ayyam. Allah madaukakin sarki ya sa albarka a cikin rayuwar baki ɗaya. Ba abun mamaki ba ne ba Abdullah, abin da ka zamo, saboda shi ma mahaifinka a masanin Qur'ani ne, tsohon dan musabaka ne. Wayan sha'u nashi'ul fityani fina alama kana awwadahu abu. Sallallahu wa sallama wa baraka wa ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Assalamu
alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Director, jazakallahu khairan, Allah ta'ala ya saka da alkhairi. Ina ganin mu kusan ƙarshe, insha Allah mai jawabi na ƙarshe kafin shi uban ango ya yi godiya, Dr. Abdullahi Abubakar Lamido Amir, insha Allah shi zai kaddamar mana abin nan ɗinsa na ƙarshe. Na ga yana ta rubuce-rubuce da Allah ya sa wa wasu waƙoƙi ne da zai ɗan ƙara mana abin nan, Allah ya sa shi haka. Amirul Mu'minina, atfadal mashkuran.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. Sakona guda uku ne. Na farko, da na taso zan taho nan, abinda nake ta tunani shine nake cewa, oh ikon Allah, wata rana da daddare wani bawan Allah ya haɗa mu a nan anguwa ta Nasarawa, a gidan wansa, a gidan wanmu. Gashi nan ina ganin shi ta can gefe, Malam Lawal Ruwaya, Allah ya ƙara wa rayuwa albarka. Wannan abu ya faru bayan wani abu da ya faru. Muna tsaye ana tattaunawa, sai wani bawan Allah ya ga wata baiwar Allah. To ka san ko hadisi ya ce wa man kana hijratuhu ko aw imra'atin yankihuha. Aka yi kuskus, shikenan ittafaqa alaiha ulama'u da sauransu. To bayan wannan dai abubuwa suka abun nan, ko kuma ya je karatu a Madina ya dan dawo, to sai ya tattaro kan bayin Allah, ya ce to kuma fa al'amari kun san da in za a yi ba da sanarwar aure a Gombe, a gidan rediyon Kaduna ne ko, sai ku ji suna kafin a ba da sanarwar sai ku ji abu kamar wasa, karamar magana ta zama babba. To karamar magana ta zama babba. To mun zo, Malam Musa Usaini alaran ne, an jima ana musabaka, muna karatun Qur'ani, muna kwana a masallacin Bolari tilawa 97, 96, 98. Malam Umaru ana kwana qiyamul laili wan nahari ana karatu. To ashe ban sani ba, wallahi mu guda ne, gudu gare su. Muna cikin mitin, aka zo aka yi mitin na tsare-tsaren abubuwa, kun dai fahimta. Muka gama wajen ƙarfe 12, muka ci gaba da hira har ƙarfe 1. Muka kwanta, bacci ya ɗauke mu. Can sai muka je ana cewa ku tashi, ku tashi. Malam Lawan honorable, Allah ya saka da alheri, ya ce ku zo mu kai kwalala. Wai barayi sun shigo gidan Allah ya ci kan Alhaji na Amadu mai mai. Muka ce kwalami, aka ce kwalala. Honorable ya riƙe tocila, muka fito ya haka ya haska ƙofar gidan, sai muka ji tau bindiga an harbo. To wallahi shikenan, alarama Malam Umar da ya bi ta cikin lambatu. Malam Musa ashe kafi ni gudu. To dai wannan abin ina yawan tuna shi. To muna tuna wannan mitin ɗin ya za a yi, to sai gashi har Allah ya sa an yi. Yau kuma muna ranar farin cikin abin da wannan mitin ɗin ya haifar da izinin da taimakon Allah. Allah ya sanya albarka a ciki. Abu na biyu, an yi magana akan manufa, musamman dasa matasa ko 'ya'ya akan manufa. ‘Yan uwa, wannan abu ne da yake da matuƙar muhimmanci. Wasu suna bashi muhimmanci, amma mu ba mu cika bashi muhimmanci ba wasu lokuta. Abubuwa da yawa, amma in mun duba rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da tarbiyyar da yawa sahabbai, ya gina su akan manufa. Sallallahu alaihi wasallama Akan wato mayafinsa a ƙarƙashin inuwar Ka'aba. Ya zo a dame cikin tashin hankali. Saboda me? Saboda azabtarwa da cutarwa da walaƙanci da wahala da ake sa su a Makka. Sai ya ce, ya tambayi manzo Allah, waɗanda suka zo kafin ku, mutum zai iya zuwa saboda azabtarwa a tona rami a saka shi a ciki, a rufe rabin jikinsa, a ɗauko wuƙa zarto a sa fayuta bil minshar, a saka zarto a kan kansa. In ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ana datsawa ana yankawa har sai an fayuta alu nisfain, har sai an raba shi biyu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ko a ɗauko wato wani ƙarfe na kaman abin nan, abin menene, kibiya ko wani abu makamanci wannan a sa a jikinsa, ana gurza jikinsa, fata tana fita, kashi na ƙara, jini na zuba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan duk baya sa su bar musulunci, ma yasuddu zalika an dinillah. To wannan baya sa su bar addini. Point ɗin da nake so, la yaqamu illa Allah wa dhiba ala ghanami. Musuluncin nan zai zo ya ɗaukaka, wahalan da kuke shan nan yanzu nan gaba za ta zo ta wuce, ku shiga cikin walwala, ku ji daɗi, har ya zama mutum ya fi ƙarfin kan a tsangwame shi. Zai iya tashi daga Sana'a zuwa Hadramaut, zai iya tafiya mai nisa, baya tsoron tsangwaman kowa, sai dai tsoron Allah, baya tunanin komai sai dai ko in dabbansa kyarkeci ta cinye. Point ɗin da nake son isa zuwa gare shi shine, ya kai matashi, a yadda Allah ya tsara rayuwa ba a cin nasara lokaci ɗaya. Yadda Allah ya tsara rayuwar duniya sai an sha wuya akan sha daɗi. A kowane yare ka sani na duniya sai ka samu irin wannan kalmar karin magana. A Hausa za su ce ma sai an sha wuya akan sha daɗi. A Turanci za su ce maka success comes after tears, ko ba haka ba? A Larabci fa zai ce maka safir tajid iwadan an man tufariquhu, ya ce wansab fa inna ladhidha al'aishi fi nasabi, amma ra'aita rukud al-ma'i yushkiduhu, har zuwa ƙarshen baitin Imam Shafi. Dan haka rayuwa yadda Allah ya tsara ta matakai matakai ake bi. Ka tsara wa kanka manufa mai cin dogon zango. Na kan so na yi sharing ɗin wasu abubuwa guda biyu, kisoshi guda biyu, amma ɗaya zan bayar. Wani bincike da aka yi a 1970s, wani professor na psychology da ya bincike akan, wato ya experiment akan matasa yara da suke da manufa mai cin dogon zango da waɗanda suke son sha yanzu magani yanzu a Stanford University. Binciken da ya yi shine ya ɗauki yara ƙanana 'yan shekara 7, 6 ko wani abu makamancin wannan, sai aka ɗauke su aka sa su a ɗakuna daban-daban. Kowane yaro aka sa shi a cikin ɗaki aka ajiye, aka ɗora tebul a gabansa aka ajiye shi. Akan tebul ɗin sai aka rubuta, sai aka sa masa halawa da ake cewa marshmallow, sweet campo da muke kira, ko alawar Larabawa. Ka'idar da aka sa masa aka ce saurayi za ka yi minti 15, ga halawa taka ci, amma sharaɗin shine karkasha sai bayan minti 15. Idan aka shigo minti 15 ta cika aka buɗe baka sha ba, to za a baka guda biyu. In kuma ka riga ka taɓa shi kenan, hada wassalam, in ji mai rubutun wasiƙa ko in ta har ƙarshen ƙawa'idi ka cire banka. Aka ɗauki yara da yawa aka saka su a ciki. Wannan yaron zai zo ya zauna yana kallon marshmallow halawan nan yana kallo, kuma shi kaɗai ne a cikin ɗaki. Minti 10, minti 10, wani sai ya kai minti 12 sai ya kasa haƙuri, ce ba dai tawa ba ce, sai ya ɗauka ya sha. Wani a minti 3 yana shigowa kawai yana haka da ya gaba kowa sai ya sha. Aka samu wani adadi kaɗan na yara waɗanda suka yi haƙuri, suka kalli gefe, ko kallon halawar ba sa yi, suka ci gaba da harkokinsu. Minti 15 ta cika, suka zo suka karɓi guda biyunsu suka sha. To da aka yi wannan sai aka ajiye waɗannan yaran da suka yi haƙuri sai bayan minti 15 sun fi kowa cin jarrabawa. Su aka ba wa ranar speech and prize giving day, su aka ba wa kyauta. Da aka zo aka yi SSCE su ne masu A's, haka suka wuce, suka wuce. Shekaransu watakila ba a ci JAMB ba ko, amma su sun ci JAMB 250, 300, haka suka wuce. Kafawa shi kake so ka sa. Kana so a ranan ya fara sallaman ka, maimakon koya ka zo kai ya kamata ka biya a koya maka. A wasu wuraren haka ake yi. Kai wal fauru ne da gaggawa da gaggautawa ko bid'atun bid'a ne a wannan babi, ko haramun haramun ne ko a wannan babi. Kai gaggawa kake da shi, to kane kai ne masu shanye marshmallow su da wuri. Halawar ka ɗaya za ta ƙare, za ka zo kana kallon wasu sai ka ji irin su ne suna cewa mukan rakiya.